والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, ya ikhwanal muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da warhaka. Ina so na ainihin tura sako zuwa ga wannan munkirin malaminku, wato mai suna Alkanawi, wadda na san tabbas idan Allah ya yarda, kamar yadda nake ganinsa, shi ma kuwa ina da yakinin cewa zai ganni. Idan bai ganni ba, wadda yake kusa da shi dai ganni. Kuma ina kyautata zaton cewa duk wanda ya ganni, in dai mai son gaskiya ne, in ma shi bai ganni ba, to ina bukatan da ya isar masa ko da kalma guda ɗaya daga cikin abun da zan faɗa a wannan guri, wadda shawari ne nake so na bashi shawari. Abun da yake yi abu ne wadda ainihin ya bayi da amfani a gurinka, ba daidai ba ne ka yi shi. Wadda me wannan, wadda kullum ya kare a gurin kaskanta wadda Allah ya ɗaukaka. To kuma wallahi ka sani, duk lokacin da da ka fito ka kaskanta wadda Allah ya ɗaukaka, to wallahi shi ne dai ɗaukaka, kai da ka kaskanta. Innal izzata lillahi wa rasulihi wal mu'minina walakinnal munafiqina la yaqilun. Izza ta Allah ce, ta manzon Allah ce, kuma ta muminai. Ma a lokacin da ka dawo kana zagon kasa, kana munafurci, ko kana hassada, ko kana ɓata mutum, mutum da shi ɗin nan kuma dukkan wani abin da yake yi yana yin sa ne saboda Allah, saboda manzon Allah, kuma shi mumini ne, to wallahi sai ka ga ya ɗaukaka, kai ka kaskanta, wadda burinka ba zai taɓa shiga ba. Wadda kullum raddinka ya kare cewa Ibrahim Makari, Ibrahim Cek Alcek Ibrahim Makari jahili ne, jahilcinsa ya bayyana. Ka ɗauko karatun Ibrahim Makari ka ce ya yi jahilci, jahilcinsa ya bayyana. Ka ɗauko na Malam Munir Adam Goza ka ce ya yi jahilci, bai iya kaza ba, ya yi kuskure. Ka ɗauko ta ainihin Abubakar Maɗatai, ka zo ka ce bai yi daidai ba, ya yi kuskure. To kai kuma wani karatu ne kai sabida har mutane su zo su gane ka yi daidai ko ka yi kuskure? Wallahi ne tun da Allah ya yi ni, ban taɓa gani yau ga karatun da ka fito kai, ka ɗauki littafi ka buɗe ta ka karanta ta, ko ka ɗauko wani matsala, ko ka ɗauko wani bayani, ko wani tafiya cikin addini, ka zo ka warware shi, ka ɗauke shi kai karatu, ba zai a can kai jahili ne ko kuma kai mai ilimi ba ne. Ban taɓa ganin wannan karatun ba. Idan ko akwai shi, ina buƙatan a tura min ce a timeline ina in gani. Kamar yadda na kalubalanci Baffa Hoto na shi ne, ban taɓa ganin tafsirinsa ba, ban taɓa ganin tafsirinsa ba. To kaga Baffa Hotoro ma dan ce kamar ya zo a bayan ka ne. Ni sai in ga kamar na riga sanin ka kafin in san Baffa Hotoro. Amma ka duba yadda Baffa Hotoro ya ɗan samu ɗaukaka fiye da kai, duk da ma ci salon hanyar dawansa ciki akwai izgilanci, akwai kuma jahilci. To amma kai kana ikirarin cewa kana da ilimi, kana komai don ilimi, kuma kana yin abu don Allah. To amma tun me yasa kai kake son kaskanta wa'inda Allah ya ɗaukaka? Zalika fadlullahi yuti man yasha'u wallahu zu fadlil azim. Wato falala da ɗaukaka da arziki da komai wannan na Allah ne. Idan Allah ya ce kai, to kawai kai ne. In kuma Allah ya ce ba kai ba, ba kai ba ne. Bin ga abin da Ibrahim Makari ya ma ba, bin ga abin da ya yi ba, wadda kullum kai ka tashi sai kaskanta shi yake, sai rugushe shi yake. To ni kuma na bibiye ka, na bibiye ka, ban ga karatun da kai ba, ballantana in san ina kuskuren ka yake ko ina daidai ɗin ka yake. Wallahi ni ban gani ba. Wata damun sai mutum da yake kan hanya ta koyarwa, wadda yake kan da'awa ta gaskiya, wadda ko wuce karantarwa yake yi, ba da ilimi yake, to nan ne da ka fahimci mutum in ma ya yi kuskure, Ta fatawa, ko ya yi kuskure ta ba da bayani, ko ya yi kuskure ta jan wani larabci. To shi ai ya saba abun akan abu yake kullum. Kai kuma to wanne kai kuma wanne kake yi da kullum kai idan barka a girgire ke? Kuma ka bar cewa wai kai kayi karatu nokku ma'utu wasu, kayi karatu wai a ainihin malamin ɗarika, malamin zaure, ban yadda ba. Karya kake yi. Duk wanda ya yi karatu a gaban malaman ɗarika a cikin zaure, to na rantse ma da Allah da ka same shi da hankali da nisuwa da tarbiyya da sanin girman mutane da sanin darajar mutane. Siffanka da kake ainihin wannan shashanci da izgilanci wa al'umma, salo ce da mutum ya iya larabci, ya fahimci lisanul arab, to sai ya je ya sayi littafi a baro a kasuwa, sa'annan ya buɗe ya karanta abunda ya fahimta, abunda kawai ya fahimta shine kawai dai ɗoro kai. Don da ka yi karatu, na tabbata a ce ka yi karatu a gurin malamin ɗarika a cikin zaure, to na tabbata ba za ka wargaje ba, ba za ka dawo rena manya ba, ba za ka dawo wulakanta manya ba. To kuma me fa'idan ma yin abun da yake yi din? Misali shine da ya Allah inda ka fito kama Professor Ibrahim Makari raddi, da yi waiwaye ka yi biyar ma da amsa, ta sauƙi. Da da kama Malam Munir, Allah ya saka mai da alkhairi, Adam Goza raddi, ya fito ya mayar ma da martani, ko kama Abubakar Maɗatai raddin, ya fito ya mayar ma wata, da ta sauƙi. Amma kana haushi, ba su ma san kana haushin ba, ba su kula ka, ba su jin abun da ma kake faɗi mai kyau da mara kyau a kansu. Su ba su ma ɗauke ka mutum ne da da ka ma yi magana su saurare ka. Dalili an ce baka da nisuwa, da yawa an shi da cewa baka da hankali. Kaga babu fa'ida. Idan kana bukatan kai raddi wa mutum ya ji ka ya mayar ma da ansa, samu Asadus Sunna, samu Baffa Hotoro, ka samu Dr. Jakin Yera Prison. Wayannan kasan kana musu raddi, ba wai da su mayar ma ba, wai kana yi kawai ba za su bari sai ka yi ɗaya ko biyu ba, kana yi za su baka amsa. Don damun su ma abun da aka san shi shine wannan. Amma wancan su ba su da lokaci karantarwa da aikin su ba zai ma bar su ma su samu dama ma a ce da su ma waiwaye ka saboda su miyar ma da martani. Wadda abun da nake so da kai ne a damun ku ce ta muke siffanta ku da Yahudawa. Bari in ja wata aya in siffanta ku da Yahudawa, da ayan nan ta tabbata kawai iyaku, wadda ku kaɗai kun keɓantu da gani kaman ku kaɗai kawai Allah yake so, ku kaɗai ne musulmi, ku kaɗai ne ahlus sunna, ku kaɗai ne kuke daidai. Duk sauran mutum da baya cikin ɗaifin ku, to shi ba daidai ba ne, Allah ma bai yarda da shi ba. Allah mai bai yarda da shi ba. A cikin suratul ina ma suran ma? A cikin suratul Jum'ati ko? Suratul Jum'ati aya ta 6. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء الله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. قل يا أيها الذين هادوا, ana magana ne da Yahudawa. Qul, ka ce musu, ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum, ku kuna gani kaman ku kaɗai ne waɗanda Allah yake so, ko ya kiraye ku, ko ya manna ku a jiki. In za'amtum annakum awliya, kaman kuna kaman ku ne zaɓaɓɓun Allah, ku ne kaɗai kawai mutanen kirki, ku ne kawai mutanen kirki, sauran duk mutane ba mutanen kirki ba, mutanen kirki ba, mutanen kirki wani. In za'amtum annakum awliya Allahu min dunin nasi, Koma bayan mutane. To in har da'awanku ta gaskiya ce, to fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Fatamannawul mauta, mautu ko mauta in kuntum sadiqin. In ko kun kasance ku masu gaskiya ne, to ku kusanto zuwa ga mutuwa mana. Ina ga ayan kuma a ƙarshen sura ne, aya ta 8, Allah ke cewa: "Qul innal mauta alladhina tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'lamun." Ya kamata ku daina ɗaukan ku kaɗai kuke kan daidai, ko ku kaɗai kawai kuke kan gaskiya. A'a, gaskiyan nan kowa yana iya kanta, ba kai kaɗai ne mutumin kirki ba, ba kai kaɗai ne kake daidai ba, wadda kai baka ma siffan masu faɗan daidai ko masu faɗan ba daidai ba, wadda kai kawai kullum cikin ba daidai kake ba. Don haka shawari ne, shawari ne nake so na baka, wadda ka kiyaye kanka kuma ka daina ainihin fitowa kana ainihin kushe Ibrahim Makari ko malaminmu, wadda tun da jimawa na ce ina da wata kuntiyar karatu da nake so na ganku da kai da Kabiru Gombe da Baffa Hotoro, wadda har na yi sanarwa ma daga baya aka dakatar da mu, aka ce kar mu yi mu bari, kar mu biye muku, ai da mu da ku kar mu biye muku, mu dawo ɗaya kaza kaza, me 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 da mu yi wannan kuma mu ɗauko gawa'idi ko alari ko Izziya ko risala ko kurɗabi ko askar ko wadudu ko menene mu koya wa mutane yafi wannan abin ba kyau, aka dai hana mu. Wadda wallahi ya kamata kuma ni na jin haushinka da kai da wai wani waye, haushinka nake ji kuma kawai akan fitowa da kake ainihin zagin mutum mai daraja. Ba ina jin haushinka saboda Allah ya baka ilimi ba, ko Allah ya baka dukiya ba, ko Allah ya baka kyau ba, ko Allah ya baka, ina jin haushinka ne akan fitowa kawai da kake zagin malamai da ba su ma damu da kai ba, ba su ma san kana yi ba. Wannan shine ka isa nake jin haushin, kuma haushinka ba wai wani haushinka nake ji har wanda ya sa kiyayya a tsakaninmu da kai ba. Ko yadda ka ji haushin mutum amma ka ji baka kiyayyarsa kuma ba ka kyamansa. Ba na kyamanka, ba na kiyayya da kai, amma ina dai jin haushinka. Kuma wallahi ka kiyaye, duk ran da muka dira a kanka ko duk ran da dan dira a kanka, wato in ma baka ji ba, wanda ya ji ma abin ba zai ma daɗi ba. Da muna bin komai a hankali, komai a bi shi a hankali, wadda ba ma yanzu ni wallahi in fito ma in dinga kaskanta mutum ko in nuna gajiyawansa ko rashin iyawansa, yanzu ni wannan ba shine gabana ba. Wadda ni buya shine mu haɗu mu dawo abu guda ɗaya. Mu daina zagin juna, mu daina zagin cakiyan juna, mu daina ruguje waɗanda suke gaba da mu. Wannan shine rashin tarbiyya, baka da tarbiyya. Rashin tarbiyyan da aka ke faɗa mana baka da shi ya tabbata. Don shi yasa wani malamin ku yake cewa ku ɗaliban Izala ba ku da tarbiyya. Ta ga mutum da ya haife ka, yanzu wannan tun kafin a haife ka yana karatu. Tun kafin ka san meye ma ba bin bam ciyar ka da ya sani har ya wuce. Amma ga ka, ka zo kwanan nan wai ka fito, yaushe ka daina faskare? Yaushe ka bar faskare? Amma kaga har wai ya fito wai yana ƙoƙarin zagin ci. Zagin ci na menene? Ka nuna wai ci bai iya ba, bai sai to idan ma ka nuna bai iya ba, bai sani ba, idan ma kana ganin matsayin da yake kai din, inda yake gurin, idan babu shi kai da a ɗauka a bawa? Idan babu shi a gurin ba kai za a bawa ba. Ba za a ma a neme ka wa ya san ka? In ba albarkacin social media wa san ka? To su ka sani da social media tana nan da bata nan ma an san su. Saboda faɗa da mutum da Allah ya ɗaukaka, wannan ba abu ne yake da kyau ba. Baka shawari na baka, in ka daina, alhamdulillah, ka je karɓa. In ko baka daina, wai idan kunne ya ji, gangan jiki sai ya tsira. Domin mun yi alwashin cewa duk mutum da ya taɓa malaminmu, ya taɓa babu farko, ya taɓa addininmu, kaga wannan shine kafiri. Kuma dai wahala yanzu wani kafiri fito kai tsaye, kai tsaye taɓa addininka, sai dai a kaifafe.
To amma mutum da zai fito ya taɓa aƙidanmu, ya taɓa malaminmu, ka gane ko? Ya taɓa aƙidanmu, ya taɓa malaminmu, wallahi kowaye ce ba za mu rage mishi ba. Amma yanzu bisa yadda abin ya dawo, to nake baka shawari yanzu, da ba shawari ma kamata in baka ba. Da a cikin raddin da kai ya kamata in fitar da jahilcinka, in nuna mutane kai baka yi ba. Duk da ma na san ni ba sa'anka ba ne a ilimi, kuma kai ma ba sa'anci ba ne a ilimi. Ba kai ba sa'a na ba ne, shi kuma kai ba sa'an sa'an sa'anci ba ne a ilimi. Ya kamata ka je ka nemi maganin ciwon ido, ka sha idon ka ya buɗu, ka iya karanta baki daidai, ka fassara baki daidai, kafin nan ka fito ka buɗe kunnuwanka ka ji kuskure daidai, ka ji daidai daidai, kafin ka fito ka ce da ka nuna jahilcin kai kuma kai wa da za ka fito ka nuna jahilcin wani. Gashi nan a rubuce, bare ce a ko sharri na wa ko menene, gashi nan a rubuce, kowa na gani jahilcin Prof Makari a TikTok. A TikTok. Kai yanzu idan da ladabi, inda ka maganan ka gaskiya ne, a gaban malaman ɗarika kai karatu, kai ka fito ka shewa Ibrahim Makari jahili, ka fito ka faɗi haka, akramakallahu. Ba za ka fito ka faɗi haka wallahi. Wannan shine ya nuna mana kai ɗin jahili ne cikakke, ordinary.